Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin tasharmu ta Sinas Novels TV. Har ila yau muna cikin karanta muku littafin Jarabar Rayuwa wanda Sanasiya ta wallafa shi. Kada ku manta, idan wannan ne zuwan ku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Kashi na 15. Yau Asabar ce, ba su lecture, tana zaune a kan kujera kusa da Aiman, dan yau falo Nazir ya taimaka mata ta fito da shi, ta zaunar kan kujera, shi ma ya tafi saboda karatu, suna shirin fara exams. Islam tana kan cinyarta, ta ɗauki remote tana canza tasha, kallon shi ta da niyyar ta yi masa magana, ta ga yana kallon ta. "Yaya Aiman, na san falon ya yi maka daɗi ko? Yaushe rabon da ka fito haka ka zauna?" Ganin ya kafe ta da ido, ya sa ta ƙara matsawa gaf da shi, ta riƙo hannunsa ta ce, "Ni sam bana gajiya da kai. Na san za ka yi mamaki, har kai tunanin ko ba Sadiya ba ce. Wallahi yaya Aiman, ban san ina son ka ba sai yanzu. Ina so na ƙarashe rayuwata da kai. Allah ya baka lafiya ka tashi don in tabbatar maka da ina son ka." Ganin ya ƙura mata ido sosai ya saka ta tashi ɗauko ruwa ta zuba a cup. "I'm sorry, yayana, sai yanzu na fahimci abin da kake so." Kafa masa cup ɗin ta tana bashi, wani na dawowa a haka har ta tabbatar ya ƙoshi, sannan ta saka hanki ta goge masa jikinsa da bakinsa. Kaga Islam ta yi saurin karya ƙafa, da alama za ta tashi da wuri. Ni dai na saka mata suna Islam don ban san sunanta ba. Ta ɗan langwaɓar da kai, ta ci gaba da faɗin, "Allah ka kawo min ranar da zan ga ka yi magana. Yaya Aiman, ina matuƙar son ganin ranar." Haka ta yi ta surutunta yana binta da ita kawai. Da la'asar liƙis ta ji ana knocking, da sauri ta tashi ta buɗe ƙofar don ta yi tunanin Nazir ne. Numfashinta ya ɗauke na wucin gadi lokacin ta ga Safwan na kaɗa key ɗin mota. Dure ta yake ƙoƙarin yi, ta yi saurin matsawa. "Malam, lafiya? Za ka shigo min gida haka ga tsaye? Shin ba mu hana ka zuwa ba?" Marin da ya wanke ta da shi ne ya saka ta yin shiru. "Wanda yake tare miki in ya isa ya tashi ya rama miki," ya faɗa yana kallon Aiman da ke kan kujera zaune, sannan ya ƙarasa gurinsa. Hannunta na kan kuncinta cike da mamaki. "A'a, yarinya har ta fara wayo," ya faɗa yana shafa kan Islam. "Da baka rabu da ni ba, da haka ba za ta faru da kai ba. Kaga yanzu matarka ga jinya ga reno. Safwan, ka fita a gidan nan." Ta faɗa cikin ƙarfin hali. "Ai dama ba zama na zo yi ba, neman alfarma na zo ya ara min ke kwana ɗaya kacal." "What? Ka san me kake faɗa kuwa?" "Eh mana, me a ciki Sadiya? Shi fa tamkar hoto ne a gurinki, kuma baya mora miki komai. Gara ki zo inda zaki ji daɗi. Babu wanda zai sani, daga ni sai ke." Wasu zafafan hawaye ne suke fitowa daga idanunta saboda tsananin takaicin abin da yake faɗa. "Aiman ba zai iya mora miki komai ba, sai dai ya more ki. Ki zo ki ji daɗin ki, ki rabu da shi. Ban hana ki kula da shi ba, in har ni ma za ki bani kulawa. Ina son ki Sadiya, na daɗe da son in furta miki kalmar nan, amma sai yau Allah ya yi. Allah ya isa tsakanina da kai. Allah ya isa tsakanin yaya Aiman da kai, kuma wannan baƙin ƙudurin naka ba za ka taɓa cimma burinka ba. Na tsani duk wani mai hali irin naka. Kin tsani mijinki kenan. Ai halin mu ɗaya, shi baya neman matar wani, zunubi babba ne. Idan baya neman matar wani, ai yana neman ‘yar wani. Ke kuwa anya babu ayar tambaya a kanki kuwa? Tun da kuke da Aiman baki taɓa bashi dama ko sau ɗaya ba, baki taɓa tarayyar ta aure da shi ba. Duk irin rashin mutuncin da kike karta masa na sani, sai yanzu da yana jinya zaki nuna kina son shi, maƙaryaciya kawai, dole ki amince min ko baki so." Idanunta gaba ɗaya sun fito saboda tsananin firgici. Shi kuma ya sunkuya saitin fuskar Aiman ya ce, "Ka bani dama in yi testing ɗin matarka." Rintse ido Aiman ya yi, yanayin fuskar shi ya nuna yana tsananin jin zafin furucin Safwan. Shi ma Safwan ɗagowa yana murmushi ya ƙara da cewa, "Amma kamar shi ma kishin ki yake, duk da baki biya masa buƙatarsa. Haka yake fama da ciwon mara amma kamar baki san yana yi ba. Ba tausayi ba imani." Ya taɓe baki sannan ya ci gaba da faɗin, "Ashe fa yana haukan son ki. To yanzu idan yana ciwon mara ta ya za ki gane? Ta ya zai biya buƙatarsa? Tunda yanzu kin fara son shi. Ke kanki idan kina ra'ayi ya za ki yi? Ni ɗin dai dole ki neme ni. Ya isa haka." Ta dakatar da shi cikin tsawa, idanunta na zub da hawaye ta ce, "Gaskiya kai ba abokin kirki ba ne, ba ka riƙe sirrin abokinka. Lallai ba kowane aboki za mu faɗa wa matsalolinmu ba, shi yasa kaf faɗin ƙawayena babu wacce ta san sirrina da na mijina. Ka ishi sauran mutane darasi, a gaban yaya Aiman kake furta ko kunya babu, ko dan daman babu kunya a fuskar ɗan giya." Ƙara wanka mata mari yayi, wannan karan sai ta ga stars.
Rufa min baki 'yar talakawa, idan kika ƙara magana sai na danne ki a gaban mijinki na yi amfani da ke in gani in ya isa ya hana. Da baki ce kina son shi ba, sai yanzu da ya kusa mutuwa, wato ya mutu ki ci gado ko? Kai kuma Aiman, zan dawo nan da kwana 2, dan na san lokacin kun gama shawara. Ni aro na ce ba kyauta ba. Idan bata min ba, a ranar zan dawo da ita. Ka san ni ba kamar kai ba ne, ba zan iya auren mace mai sikila ba. Yana kaiwa nan ya juya ya tafi. Da sauri ta je ta rufe ƙofar. A gurin ta zube tana dirzar kuka. Ta fi minti 30 tana zaune a gurin tana kuka. Kafin ta tashi ta koma falon. Islam tana zaune tana ta wasanta dan yanzu ta rage rigima. Sai shi kuma Aiman da ta ga hawaye sharkaf a fuskar shi. Gashi duk ya haɗa zufa duk da sanyin AC da ke falon. A gaban shi ta tsugunna ta ce, ka yi haƙuri ka yafe min. Ko ba a fili ba ka furta a cikin zuciyarka kuma. Sai ta yi shiru ta kasa cewa komai. 30 seconds ta ɗauka kanta a ƙasa tana zub da hawaye kafin ta ɗago rinannun idanunta ta ce, ina son ka yaya Aiman. Ban taɓa realizing ba sai yanzu da wannan ciwon ya same ka. Ina son ka ba don kuɗinka ba. Ba na kawo maka mutuwa. Ko shekara nawa za ka yi a haka, zan zauna da kai har ƙarshen rayuwata. Ba zan taɓa gudun ka ba, ko gajiyawa, ko kuma ƙyamatar ka. Ba zan taɓa cin amanar ka ba. Ko a baya ban yi ba haka. Zan zauna da kai har iya tsawon rayuwata.
Tashi da ta zauna gefensa tare da goge masa hawayen idonsa, ta ɗaura hannayenta akan cinyarsa tana kallon ƙwayar idon shi ta furta, ni taka ce har abada. A ranar ko rintsawa ba ta yi ba saboda damuwa. Nazir har ya fuskanci tana kuka, kuma ga sahun mari, amma da ya tambaye ta cewa ta yi bata san ya aka yi haka ta faru ba, ita babu wanda ya mare ta. Mutane tun suna zuwa dubiya har suka daina. Exams ɗinta dai haka nan ta yi su, amma bata tsaya ta samu nutsuwar karatu ba saboda irin barazanar da Safwan ke yi masu, gashi ta kasa faɗa wa kowa. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, kwanci tashi babu wuya gurin Allah. Yau shekarar Aiman ɗaya cir yana jinya. Sadiya bata taɓa gajiya ba. Kullum kalamai take masa masu daɗi wanda za su kwantar masa da hankali. Al'amin yana yawan ziyartar su don ya ji matsalolinsu, amma kuma abin mamaki har yau Daddy bai zo ba, sai afkin waya yana tambayar lafiyar ɗansa da kuma turo kuɗi wanda ba su ma isa a sayi magungunan da kayan buƙata ba. Sai dai ta jalauta. Kawai wani lokacin haka za su ci abinci ba wani daɗi, mai zuwa ya nema ɗin ba lafiya gare shi ba. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta buɗe ƙofar falon ta shigo, da sauri ta nufi ɗakin da Aiman yake, yana nan kwance yadda ta bar shi. Kwantar da Islam ta yi, wadda take bacci abinta. Ita ma kwanciya ta yi ta saitinsa ta ce, mijina, ka san wani abu? Na cinye exams ɗina pass all. Ba ni da gyara yanzu da an fara registration ni ma zan yi in shiga level 200. Na san za ka taya ni murna a zuciyarka. Ta kalle shi tana murmushi. Ɗayan albishir ɗin kuwa sai ka bani goro in ka samu lafiya. Ta warware takardar hannu ta ce, daga asibiti nake, na yi ɓatan wata, ina da ciki wata 2. Nan da watanni kaɗan za ka ji kukan baby a gidan nan. Kaga an sami biyu, ga Islam ga wata. Sai kuma ta yi shiru, idanunta suka kawo hawaye, ta kalle shi ta ce, ina jin kunya in kalli Umma da cikin nan, za ta min kallon mara kunya ko mara tausayi. Amma ya Aiman, ni na san ban yi rashin daidai ba. Ina gane duk abin da kake buƙata ta ƙwayar idonka, amma kuma ban taɓa tunanin zan samu ciki ba. Duk da na yi farin ciki da haka, don abu ne da kake matuƙar so, wato ‘ya'ya. Yadda yake kallon ta fahimci shi ma ya yi murna da samuwar cikin. Sumbatar shi ta yi a kumatu kafin ta ƙara da cewa, ina son ka yayana. Jin ana knocking ya saka ta saurin miƙewa, bara na buɗe ƙofar. Ni fa idan ina tare da kai manta nake da komai. Mayafinta ta ja ta fita, tana buɗe ƙofa ta ga daɗin Aiman da wata mace. Sannun ku da zuwa. Ta furta tana murmushi sannan ta matsa suka shiga. Ina Aiman ɗin? Yana wancan ɗakin. Ta nuna ɗakin da ke jikin falo, wanda tun da Aiman ya fara cutar nan suka dawo da zama. Kai tsaye ya kutsa shi da matar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aiman, kai ne ka zama haka? Shi ma Aiman kallon dadinsa yake, Sadiya kwa ta tsaya daga gefe. Zama ya dafe goshinsa ya ce, ka yi haƙuri ɗana, wallahi abubuwa ne suka riƙe ni. Wannan ita ce matar da na aura, sunanta Jennifer. Amma ka yi haƙuri, na riga na gama shirye-shirye, nan da 5 days za mu wuce da kai Indiya. Akwai ƙwararrun likitoci a can. Ya juya yana kallon Sadiya ya ce, sai a haɗa masa komai da zai buƙata da kuma takardun asibiti da kuka je a nan. To Daddy, ta faɗa cikin jin daɗi. Wadda suke tare tuni ta tashi ta fita, saura su uku a ɗakin.
Wannan kuma yarinyar waye kika ɗauko bayan kina jinya? Gabanta ya faɗi sosai, ta rasa ƙaryar da za ta yi. Ga jinya ga reno duk kin rame, dan ma komai ya kusa zuwa ƙarshe. Bara na tashi na tafi, zan dawo anjima ko goben Allah ya kai mu. To Daddy, Allah ya saka da alkhairi. Tashi ta yi ta raka shi har bakin ƙofa, sannan ya ce, a'a, ki koma, nan ma ya isa. To, ta furta sannan ta juya za ta tafi. Sadiya ya kira sunanta, a hankali ta juyo. Cikin ladabi ta kalle shi. Sai da ya ƙare mata kallo har ta zargi wani abu. Sannan ya ce, me yasa a cikin kuɗin da nake tura maki baki sayan mayuka? Duk kin fara lalacewa, ke mace mai kyau da kyan sura. Amma dubi yadda kika koma. Maganar wani iri ta ji ta, don haka kawai ta saddar da kai ba tare da ta ce komai ba. Anjima zan zo in kawo miki kaya, akwai inda za ki raka Jennifer. Daddy, anjima ai dare yayi, kuma kaga ina da mara lafiya. Ai ba daɗewa za ku yi ba. Kallon shi ta tana hararar shi ba tare da ya gane ba. Ficewa yayi, ita kuma a zuciyarta ta furta, wannan kamar bai damu da ciwon Aiman ba. Wajen ƙarfe 5 na yamma ya kira ta a waya ya ce ta fito, lokacin kuwa suna zaune suna kallo. Yaya Aiman, ana neman mu a makaranta, na manta ban faɗa maka ba tun ɗazu. Yadda ta ga yana binta da ido ya sa ta sha jinin jikinta. Ba daɗewa zan yi ba, ga Islam zan bar ta in je in dawo tunda bacci take. Duk da ba son baccin yamma nake ba, zan dawo kafin magriba. Mayafinta ta ja ta fita, can bakin titi ta fita, ya yi mata kwatancen motar da za ta gani. Tana zuwa ta shiga, direba ya ja ta. Ni'ima Guest Palace, nan ta ga ya shiga. Gabanta ya faɗi, amma sai ta matse. Tana fitowa ta hango Al'amin da Fatima sun fito daga ciki. Da sauri ta ɓuya bayan motar, jikinta na tsuma, tana Allah Allah kar a ce sun ganta saboda zargi. Sai ta bari suka shiga mota suka tafi sannan ta fito. Direban murmushi yayi ya wuce ta bi shi. Ɗakin ya nuna mata da hannu sannan ya juya ya fita, ita kuma ta kutsa kai ciki. Tsawon minti 2 tana zaune shiru babu kowa kafin a buɗe ƙofar toilet a fito. Da sauri ta miƙe tsaye tare da rintse idanunta, zuciyarta cike da fargaba. Mahaifin Aiman ta gani daga shi sai towel a ƙugu. Duk girman nan nashi ko kunya baya ji ya fito mata a haka. Hannunsa ɗauke da ƙaramin towel yana tsane ruwa. Daddy, ina yini? Ta furta tana kau da kanta da kallon shi. Zauna mana, ashe har kin zo. Jikinta a sanye ta zauna, shi ma zuwa ya zauna gab da ita, ta ɗan matsa gefe. Me za a kawo maki? Babu komai ai daga gida nake. Daddy, ina Aunty Jennifer? Za ta zo ita ma nan ba da daɗewa ba. Ki cire mayafinki ki huta mana, ya faɗa yana jan gyalenta. Har ya kai hannu ga kafaɗarta. Ta yi saurin tashi tsaye tana faɗin, na bar yaya Aiman shi kaɗai a gida, ina son na koma. Tashi yayi da sauri ya rufe ƙofar ya ce, babu inda za ki je a yanzu. A tsorace take kallon shi tana ƙara ja da baya. Ba ki son Aiman mijinki ya samu lafiya? Ina so, ta faɗa idanunta cike da hawaye. To sai kin bani dama. Kin san ba zan ɗauke shi in kai shi har Indiya a yi masa magani a banza ba, ba tare da na samu wani abu ba. Za ki riƙa bani haɗin kai har zuwa lokacin da Aiman zai samu lafiya. Daddy, Aiman ɗanka ne fa, ni kuma surukarka. Haba Daddy. Wa ya faɗa miki? Aiman ba ɗanmu ba ne, saboda matata ba ta haihuwa, wanda ni na saka aka fitar mata da mahaifa. Sai muka yi cikin ƙarya, lokacin haihuwa na yi aka sato mana jariri a wani asibiti. Muka rene shi a matsayin namu, amma ba mu da wata alaƙa da shi. Muna son shi saboda mu muka riƙe shi. A halin yanzu kuwa tunda Karima ta iya cin amanata, to ni ma ina sheƙe ayata son raina babu kunya. Wani jiri-jiri take gani jin furucin Daddy. In har kina son mijinki ya warke, ni ma ki warkar da ni daga ciwon sha'awarki. Rintse ido tai tana nanata salati, wani irin runguma da ya mata ne ya sa ta ji ta kusa suma. Da sauri ta fuske kanta. Daddy, kai uba ne, don Allah kar ka cutar da ni. Ban haihu ba bari in ji zafin za a yi wa ‘ya'yana ko ɗana. Matuƙar kina son Aiman ya warke, dole ki amince da ni. Girgiza kai tai tana faɗin, ba zan iya ba, ni ba fasika ba ce. Gadan-gadan ya taho ya hankaɗa ta kan gado. Da sauri ta miƙe tun iya gudunta ta faɗa toilet ta saka key ta rufe. Hannu ta saka a baki ta rufe don kar kukanta ya fito. Bubbuga ƙofar ta ji yana yi, jikinta babu inda baya karkarwa saboda tsoro. Karkarwa kawai take, abin da bata taɓa tunani ba a rayuwarta. Me yasa da na ga an kawo ni hotel na yarda na shiga? Ta tambayi kanta. Kallon agogo ta yi ta ga har 6 ta gota. Yaya Aiman yana buƙata ta a wannan lokacin. Ga yarinya na bari, na shiga uku. Kusan awar ta 3 a toilet har ta yi kuka ta ƙoshi.
Ji ta yi ana knocking, ana faɗin ki buɗe zan yi gyara. Jin muryar wani ya saka ta leƙa ta ga room service ne. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta buɗe. Haba baiwa Allah, kusan awa ɗaya kina ban ɗaki? Bata ce komai ba, ta ɗauki purse da wayarta ta fita. A bakin titi ta tari Napep ta hau. Ƙarfe 9:38 ta gani. Allah Allah take a isa gida dan ta san Aslam har ta ci kuka ta ƙoshi. Har gani ta yi Napep baya sauri duk da babu go slow. A tsakar gidan ta ga motar Al'amin, sai ta ji sanyi a ranta tunda da wanda zai kula da su. Ta tsaya ta daidaita nutsuwarta sannan ta shiga. Ganinsa tare da Fatima ya saka ta tuna ta gansa a hotel ɗin. Gabanta ya faɗi. Fatima tana bawa Islam abinci, shi kuma Al'amin yana zaune kusa da Aiman har an canza wa Aiman kaya. Lokaci ɗaya suka ɗago suna kallonta, ta sauke ƙwayar idon ta ƙasa, sannu da dawowa. Al'amin ya yi magana cikin ɓacin rai. Zama ta yi daga gefe, har a lokacin jikinta shaking yake. Yanzu fi sabilillahi kin san kina da mara lafiya ga kuma jaririya, amma kika tafi kika bar sa har wannan lokacin, da a ce bamu zo ba fa. Wallahi ban san zan kai wannan lokacin ba. Ki ji tsoron Allah, ki guji faɗawa ga halaka. Ba duniyar ake ji ba, lahirar. Ya kake magana kamar kana zargi na? To daga ina kike a wannan daren? Na san in gida ne da Magrib ta yi za a ce ki dawo, kuma bai kamata kina zuwa ko ina ba. A makaranta aka kira ni. Ok, ita ce kusa da Ni'ima Guest Palace ko? Gabanta ya faɗi, ta kalli Al'amin sannan ta kalli Aiman da ya ƙura mata ido wanda hawaye cike tab a cikinsu. Biyu ke, ta faɗa ranta a ɓace. Ka gani ko? Wato ke da ke ta yi masa faɗa da faɗar maganganu cewa shi fasiki ne, ke kuma mecece? Ko kin ɗauka ba mu ganki a Ni'ima ba? Haba sweetheart, bai kamata ka yi haka ba, sai ka ja ta gefe kai mata faɗa, cewar Fatima. Babu faɗan da zan mata a bayan idon mijinta, gara ya san irin cin amanar da take masa. Allah ya isa ban yafe ba, wannan baƙin ƙazafi ne, ta faɗa tare da barin gurin da gudu. Matarka na cin amanar ka Aiman, ni na gani da idona. Wallahi na ganta a Ni'ima, tana gani na ta ɓuya, ta yi tunanin ba mu ganta ba. Gaskiya ban ji daɗin abin da kai ba, tsakanin mata da miji sai Allah, amma yana fama da ciwo ka zo ka faɗa masa wannan maganar, sai ka taso mu tafi. Ta faɗa tare da tashi ta nufi ɗakin da Sadiyar ta shiga. Ga Islam ɗin nan za mu tafi, ki yi haƙuri Sadiya. Idan kun samu nutsuwa ku dawo in faɗa muku abin da ya kai ni Ni'ima, amma ba na son Yaya Aiman ya sani, ba na so duniya ta fara zargina ina cin amanar aure. Shikenan, ki yi haƙuri, za mu dawo gobe insha Allahu. Ajiye Islam ɗin ta yi ta fita. Sai da Sadiya ta ji tashin motar su sannan ta fito falon. Kallon tuhuma ta ga Aiman na mata, don haka ta sauke gwiwoyinta a ƙasa. Yaya Aiman, wallahi ba haka ba ne ba, kuma ba ni da niyyar cin amanar ka ko sau ɗaya. Wallahi abin da Al'amin ya faɗa ba gaskiya ba ne. Ta saka hannunta a fuska tana zub da hawayen takaici. Yaya Aiman, wallahi idan na faɗa maka abin da Daddy ya faɗa, tabbas zuciyarka za ta iya bugawa. Ni kaina har yanzu ban dawo daidai ba. Na tausaya maka Yaya Aiman. A zuciyarta take furta magana, ƙwayar idonta a kan shi. Jikinta a sanyaye ta miƙe ta je ta ƙara gyara shimfiɗa. Ta saka Islam pampers sannan ta kwantar da ita don tuni ta yi bacci. Dawowa ta zauna kusa da shi, ta lumshe ido saboda matsanancin ciwon kai da take ji. Washe gari, tun safe Fatima da Al'amin suka zo da misalin ƙarfe 11 na safe, lokacin kuwa Nazir ya zo yana taya ta ayyuka yana shirin fita su kuma suka shigo. Bayan sun gaisa ta ba su ruwa sun sha suka duba Aiman, kai tsaye ya doka mata tambayar abin da ya kai ta Ni'ima. Shiru tai bata ce komai ba don ita kanta tana jin nauyin maganar. Ya kika yi shiru ko babu amsa ne? Kin ce wa Fatima ba ki so ki faɗa a gaban Aiman. To Aiman baya nan kuma bacci ma yake yi, sai ki faɗa in ji. Ba huruminka ba ne ba, ka fita abin da babu ruwanka. Ta yi maganar rai a ɓace. Ai ko ke baki isa ki je kina cin amanar Aiman ina kallo in ƙyale ba, don haka zan ɗauki tsatstsauran mataki a kanki, ya faɗa tare da miƙewa tsaye yana cewa Fatima ta tashi su tafi. Amma gaskiya kin bani mamaki Sadiya, ban taɓa tunanin haka daga gare ki ba. Ita ma binta ta yi da ido, bata ce komai ba. Suna fita ta sauke ajiyar zuciya tana mai da numfashi. Da yamma likis Daddy ya zo, ta tsorata sosai da ganinsa, shi ma binta kawai yake da ido kafin ya wuce kai tsaye ɗakin Aiman. A kwance ya same shi, ya zauna kusa da shi lokacin ita ma Sadiya ta shigo. Ɗana, wannan yarinyar ba ajin zaman ka bace. Al'amin ya zo ya same ni ya sanar da ni cewa ya ganta ido da ido a hotel. Sannan ni kaina an turo min hoto an ganta kwance kan gado a ɗakin hotel. Bari ka gani. Ya buɗe wayarsa ya nuna masa hoton Sadiya. Ta rasa ta ina aka ɗauke shi. An ce kayan nan su ta saka jiya. Don haka ina mai umartar ka da ka sake ta. Ni kuma jibi za mu tafi. Insha Allah za ka samu lafiya. Amma wannan matar taka fasika ce.
Lokaci guda Aiman da Sadiya suka rintsa ido. Ya Aiman, wallahi ban aikata ba, ban ci amanar aure ba. Ƙarya zai miki a matsayinsa na uban mijinki? Yadda ji maganar ya sa hantar cikinta kaɗawa. Hajiya Umma ta ƙaraso tana daƙala sandarta. Ta kai wa Sadiya duka da sandar sannan ta ce, "Tsinanniya, duk irin ciwon nan amma baki jin kunya ki fasikanci." Umma kuwa tun da ta shigo ita da Momi Hauwa sun kasa cewa komai. Hawaye na sauka a idonta tana faɗin, "Wallahi ban ci amanar aure ba." Tana kuka Hajiya Umma na ƙara ƙaryata ta. Ki haɗo kayanki gaba ɗaya mu koma can gidana, kuma wallahi ƙarshen aurenki da Aiman ya zo, za a tura shi can ya samu lafiya, ya kuma baki takardarki, sai ki ta zaman gida tunda haka kika zaɓa. Umma da kanta ta buɗe wardrobe ta haɗo wa Sadiya kaya a trolley, sannan ta ƙara haɗo wa Islam. Sadiya na kuka da ranta haka aka raba ta da Aiman. Ba ta taɓa tunanin tana masifar son shi ba sai a wannan ranar. Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan. Mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.